Yanzu muka taso daga gidan wasa, sai muka bari bayan sun yi sallah shine muka zo muka tarbe su, musamman ma shi wato mai girma Alhaji Manir ɗan Galadima. Muka ɗan nemi afuwa domin yana sauri. Da ya ji abin da yake tafa da mu, sai ya ce to zai tsaya. A gurguje, Alhaji Manir ɗan Galadima, farko dai ya ƙarin haƙuri na wannan rashi na mahaifinku da aka yi?
To jama'a, assalamu alaikum. Ina ma kowa fata alheri da kyakkyawan zato, kuma ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Da farko dai, kamar yadda Bahaushe ke cewa, haƙuri sai ma'aiki. Wannan abu ya faru da rana tsaka yau, kuma dama kun ji duk musulmi an ce kullu nafsin za'iqatul maut. To amma duk da haka shi rashi rashi ne, especially kuma rashin ma da ya shahe ka. A yanzu a wannan zamani, duk abin da ya shahi katika ɓangaren wasan gargajiya ya shahi kowa, saboda ba maganar ra'ayi ba ce ta kudu ko ta arewa ko ta gurmaɗa. A'a, magana shi rashi ga addinin Musulunci wanda duk aka yi, shi yasa lada ma ta fi kyau ga wanda ya zauna aka yi gaisuwa, ko wanda aka yi zana'ida da shi, ko wanda aka je makabarta, as long as shi musulmi ne, saboda suturta ita wannan gawa, Allah kaɗai sallah da ta. Saboda haka ina kira ga al'umma masoya wasan gargajiya, especially dambe na ƙasa gabaki ɗaya, cewa yau dai mun yi rashi, kuma rashi na wannan mahaifi namu. Saboda haka muna roƙon addu'a da fata alheri da cewa Ubangiji, ya Allah, na roƙe ka, Allah shi mishi gafara, Allah shi yafe mishi kurakuran shi. Mu kuma idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Daɗin daɗawa, shi mai girma Katika, muna miƙa gaisuwanmu irin ta addinin Musulunci gare shi, da kuma gaisuwa ta rashi da Allah ya mai, because duk yadda aka yi mu muka yi wannan rashi, baran shi ne, ba kuma shi ba, shi dukkan shi tare da 'yan uwansa. Muna miƙa ta'aziyya ta wannan rashi da suka yi, da fatan cewa Ubangiji Allah shi rahama mashi, Allah shi mashi gafara, Allah ya yafe mashi kurakurai. Su kuma Allah ya ƙara ba su haƙurin rashi da Allah ya yi musu.
Amin. To masu kallon mu, a gurguje kun ji wato shi abin da wannan bawan Allah Alhaji Mannar ɗan Galadima ya faɗa. Mu ma muna ta'aziyar da fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To masu kallon mu, ga dai shi ma wato shi ma admin, ko da yake ai tunda mai gidan nasa ya yi magana, shi ma ba sai ya ce komai ba, amma duk da haka, Jamilu, ya ƙarin haƙuri kai ma?
Allah da Ali Ramos, mun gode ma Allah, haƙuri sai ma'aiki, kamar yadda babban yayi. Kuma wannan rashi kowa da kowa aka yi mashi kamar yadda ya yi, domin kullum suna gaya mu cewa ita dambe ba faɗa ba ce. In abu ya samu ana aje ra'ayi a yi ma zumunci na Musulunci, kuma kamar yadda babban yaya ya kawo ayar Qur'ani, ya ce dukkan mai rai mamaci ne, duk wanda Allah ya busa mai wata rana sai ya mutu. Kuma kamar yadda ya hidi dai, kusan kamar hadisin manzon Allah ne ya maimaita, ya ce duk wanda aka je aka yi ta'aziyya da shi, aka shirya gawa, zai samu wani abu da ake ce ma ƙiraɗi. Lada ne, malamai sun fasara abu sun ce ya kai girman dutsen Uhud. To duk wanda ya taɓa zuwa inda dutsen Uhud yake ya gani, ya san girman dutsen Uhud. To an ce in ka je kai sallar gawa za a baka ƙiraɗi ɗaya, ka raka ƙiraɗi ɗaya, a yi da kai ƙiraɗi ɗaya, kusan ƙiraɗi uku mutum ke samu.
Gaskiya ne.
To kaga dai da za mu ji rashin ba kamar waɗanda suke kusa ba, aka je ta'aziyya da su, aka yi komi da su. Kuma a madadin mutanen garin Katsina kaf, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga wannan babban jagora, saboda kamar yadda Alhaji Manir ya magana, shi Katika na kowa ne.
Gaskiya ne.
Kusan ko da zuwa da ya daga bayan nan, Alhaji Manir ya ta ɗawainiya da shi. Kaga idan ra'ayi ake mawa ba zai yi ai haka ba. Kaga ya nuna cewa ba ra'ayi ake mawa ba, abu ne na zumunci. Sannan ina miƙa saƙon ta'aziyya kuma kasatan ga mai girma alƙali, tsohon IG kenan. Ina kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga ainihin wannan Profesa Kawoji da dai sauran duk manyanmu na Najeriya. Ina miƙa masu saƙon ta'aziyya a madadin mutanen garin Katsina kaf. Allah ya ji kan wannan tsoho, Allah Ubangiji shi gafarta mai, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah ya sanya kuma aljanna Firdaus ta zama makomashi da mu baki ɗaya.
Amin. To masha Allah, mun gode, madalla. Yallaɓai, mun gode. Allah
Godiya muke mu. Allah ya saka.